عن أبيه رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. رواه أحمد والأربعة وصححه ابن المديني والترمذي وابن حبان وعلل بالإرسال. وروى إمام أحمد عن الحسن عن عمران بن حصين مرفوعا: لا نكاح إلا بولي وشاهدين. Wani hadisin na Abi Burda radiyallahu anhu wanda ya rawaito daga Abi Musa daga babansa, Allah ya da su gaba ɗaya. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la nikaha illa bi wali, babu aure sai idan an samu wali. Duk auren da yake babu wali, to babu wannan auren, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ya rawaito da mutum huɗu, da kuma Ibn Madini da Imam Tirmidhi da Ibn Hibban sun rawaito hadisi. Amma dai hadisin ullila bil irsal, ana cewa yana da illa, hadisi ne mursali, ina fata an gane na. Amma an samu ruwaya wacce Imam Ahmad ya rawaito ta an Husayn an Imran bin an Hasan ko an Imran bin Husayn, aka same ta ruwaya sai ta zama marfu'a zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazinsa: la nikaha illa bi wali, babu aure sai idan an samu wali, an samu shaidu guda biyu, sannan aure yake tabbata. Ina fata an gane karatu. Kuma wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa aure ba zai inganta ba mutukar ya rasa wali, ya rasa wa, ya rasa shaidu. Aure baya kulluwa, dole sai an samu wali, sai an samu ne, sai an samu shaidu. Amma gaba ta farko ta wali tana magana in an a lokacin da za a aurar da ya mace, ya mace ita ce take da buƙatar sai an sanya wali wanda zai je ya aurar da ita. Amma shi kwaɗa namiji ya halatta ya je ya karɓi aurensa da kansa, sannan in ba zai iya ba, wanda ya tura ya zama wakili ba wali ba. Saboda namiji shi yake walicin kansa da kansa, shi shugaba ne, mace ba ba ta shugabanci. To har a karan kan nata ma ba a bata ta jagoranci kanta ba, sai da aka ce ta tura wani wanda zai zama shine jagoranta, shine zai magana a kanta. Amma shi ko namiji ya halatta ya je ya magana da kansa. In ya tura wani, to maganar da ya faɗa ce zai tura masa ya je ya faɗa. Ina fata an gane. Kenan ita ɗiya mace, ya mace auren da ita ake, shi kuma ɗa namiji aure yake. Na fatan kun gane karatu. Shi namiji aure yake, ita kuma mace auren da ita ake. Ina fata an gane. Da yawa za ku ji iyaye suna cewa ina auren ya ne, amma yawanci suka zo kan maza sai ce ɗana ne yake aure. Ina fata an gane karatu. Su da haka shi namiji aure yake, ita ko wancan auren da ita ake. Tun da ku auren da ita za a yi, ba ta da hujjar da za ta je ta auren da kanta da kanta, dole wani ta ne zai je ya auren da ita. Ina fata an gane karatu. Ko da wancan hadisin ka ce mursal ne, sai mu ce to ga wani marfu'i, sun ƙarfafa juna, saboda haka hadisi ya zama ingantacce. Bayan an samu wali, to ana da buƙatar shaidu, alal aƙalli mutum biyu. Duk wannan taron jama'a da muke tarawa daga nan har zuwa filin bal har zuwa kaza, to mutum biyu sun wakilce su, duk ragowar rako su suka yi. Ina fata an gane karatu. Sai da haka an samu ga mai daura aure, ga waliyi, ga shaidu, ga waliyin amarya, ga wakilin ango, ga shaidu guda biyu, mutum huɗu sai su daura. Allah kuma ya ba da zaman lafiya, ya sa don zumunci da komai da komai. Wannan taron jama'a kadai zuwa ba haramun ba ne, ya halatta mu zo mu cinciri to mu taya dan uwan mu murna, mu taya shi farin ciki, mu taya shi kaza, yana auren da ya, yana yin aure, yana kaza, duk ba laifi ba ne. Amma dai lalle abin da shari'a ta buƙata, shaidu guda biyu.
Daga zarar an samu wannan shaidun guda biyu sun shaida, aure ya kullu. Haka kuma yake a saki, shi ma wanda ya saki matarsa, da ya shaida mutum biyu ko ya ba ta takarda ya yi kaza, shikenan saki ya sau. Haka wajen dawo da ita, da ya shaida mutum biyu, shikenan mace ta dawo, an koma. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ayyuma imra'atin nakahat bighairi idni waliha fanikahuha batil, fa in dakala biha falaha al-mahru bima istahalla min farjiha, fa in istajaru فالسلطان ولي من لا ولي له. أخرجه الأربعة إلا النسائي وصححه أبو عوانة وابن حبان والحاكم. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda na Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi idni waliha, duk matar da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batilun, aurenta ɓatacce ne. Ina fata an gane karatu. Fa in dakala biha, idan mutum ya sadu da ita, fala al-mahar, to ta cinye sadaki, bimastahalla min farjiha, saboda halatta maka farjinta da aka yi, to ta cinye wannan sadakin da ka bata. Wa in ishtajaru, idan kuka yi sa aka yi rigima, fa sultan waliyu man la waliya la, shugaba sai ya zo ya zama waliyi a daidai wannan lokacin. Akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu suka rawaito banda Imam Nasa'i. Wa sahahu Abu Awana, ya ce hadisi ne sahih. Wa Ibn Hibban da Hakim su ma suka ce wannan hadisi ne sahihi, isnadin sa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Hadisin yana magana akan cewa ba aure sai game sai da wani, yana ƙarfafa hadisin da ya gabata. Sai kuma aka keɓanci maganar da mace ce, duk matar da ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyinta ba, to aurenta ya ɓaci, ɓatacce ne auren. A samu wata, wani ya zo ya yi magana zai aure ta, sai ta zagaye ta je ta samu wasu guri waliyan sojan gona su zo su ɗaura aure, a yi komai a tare. Katsam sai waliyinta ya samu labarin cewa wanta ai ta yi aure har ta tare, tana gidan mijinta. Sai ya shiga gidan mijin ya kwankwasa ya ce, to kai wannan da ka aure ta ba da izini na ba, ni ne waliyinta, saboda haka ta fito mu tafi gida. Sai je ya sawo ta a gaba, sai su taho gida, aure ya ɓaci. Idan miji ya sadu da ita, ta cinye sadaki. Idan miji bai sadu da ita ba, za a koma masa da sadakinsa. Ina fata an gane karatu. Daga ta riga ta cinye ainihin sadaki, saboda ainihin shi ma halatta masa da aka yi ya sadu da ita, to wannan ya sa ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Malamai sun tattauna akan wannan gaba. Wasu daga cikin malamai suke cewa hadisin ya ce duk matar da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, aurenta ɓatacce ne. To waliyin nata zai iya ba ta izini da aurar da kanta? An ce ba tare da izininsa ba. Zai iya ba ta izini ko ya ba ta dama ta aurar da kanta? Malamai suka ce a'a. Suka ce saboda wannan fahimta ce kai a cikin hadisi, fahimta ce kai, ita kuma fahimta ba za ta soke abin da nassi ya tabbatar da shi karara ba. Wannan nassi ne ya ce babu sadaki, babu aure in ba wani. Kai kuma fahimta kai a ƙarƙashin wani nassi cewa tunda an ce idan mace ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, idan waliyinta ya ba ta izini ta aurar da kanta, wannan auren ya yi. Kaga fahimta kai, ita kuma fahimta ba ta iya ja da nassi, ba ta ga ko ba ta hana tabbatar da abin da nassi ya tabbatar.
Saboda haka har yau hadisi na nuna cewa bai halatta ba mace ta yi ainihin aure ta aurar da kanta, bai halatta ta aurar da kanta ba, sai dai waliyinta ya aurar da ita. Ina fata an gane, sawa'un budurwa ce ko bazawara ko baiwa, ayi nau'i, kowane irin nau'i ne na mace ba za ta zama waliyar kanta ba. Dole waliyinta shine zai zo ya wuce sai a aurar da ita. Har yau za mu fahimta a wannan hadisin cewa ko da aure ɓatacce ne, ma'ana ko da aure ya hau wani sababi da zai sa auren ya ɓaci, to mace za ta iya cin sadaki. Ina fatan kun gane, mace za ta ci sadaki, sai dai kai ta fita kawai ka nemi wani sadakin ka je ka auri wata. Ina fata an gane, da sadaki da duk yan abubuwan da ka sai mata da kaza, sai ta tattara abubuwan ta sai ta tafi da su. Kai kuma sai ka tsaya ka sake nazari, sai a koma wani gidan ko a koma wani gurin. Ina fata an gane karatu. Kun ga ita wannan, daga zarar magana ta koma kunnen wali, sai ya ce bai san wannan aure ba, aure ya rushe. Ina fata an gane, shi ke na aure ya ɓaci kaɗai, sai dai ta koma gida, ba sai an ce ya sake ta ko ya kaza ba, kawai aure ya rushe. Kamar yadda suke buga misali, a ce mutum ne yana da mata guda huɗu, yana da mata, a cikin matar tasa akwai mai suna Aisha, kuma yana da yarsa budurwa, ita ma sunanta Aisha, ko ma da karama ce. A halin tafiya lokacin irin wal'alla ba waya ko ba kaza, kawai sai aka rubuta masa leta, aka rubuta masa cewa Allah yi wa Aisha rasuwa. Yana zuwa ya karanta, ya ɗan yi kukansa, ya ɗan yi jimaminsa, ya ce da ya bar matarsa Aisha ba lafiya, kaza kaza, Allah ya karɓi ranta. Bayan an gama kawai sai ya je ya daura aure, ya nemi auren wata, sai aka daura aure. Ya gama, ya ɗauko mata suka dawo gida. Yana taka kafarsa a gida sai aka ce ai ba Aisha matarka ce ta mutu ba, Aisha ɗanka ce ta mutu. Ina fata an gane karatu. Suka ce kun ga wannan matar tana shigowa, wannan labarin yana zuwa, to auren mata ta biyu ya mutu, a sai da ɗaya sake ta, kawai za ta tattara kayan ta ne ta koma wurin ahalinta, auren ɓatacce. Ina fatan kun gane karatu. Haka ko da auren ɓatacce ne, gane ba. To mutum ne yake da mata guda huɗu. A cikin matansa akwai wacce take da suna Aisha, sannan yana da yarsa sunanta Aisha. Ya yi tafiya can budar masharikai, wani gari ne nisa, ba waya ba kaza ba waye, sai aka rubuta masa leta bayan wasu watanni da tafiyarsa cewa Allah ya yi wa Aisha rasuwa. Yana karantawa shi sai ya ɗauka matarsa Aisha ta rasu. Ya ɗan abin da zai ya gama, sai ya nema auren wata mace, sai aka ɗaura masa aure. Kaga yanzu matansa nawa? Matansa biyar, amma shi bai sani ba, shi ce yake matansa huɗu. To shi ne nace yana dawowa gida da waccan amaryar, aurenta ya warware. Suna samun maganar cewa ai yanzu matarka tana nan, auren wannan ya warware, amma ko waccan ta ƙarshen ta ci sadaki, mutukar ya same ta. Ina fata an gane karatu. Yau ta ci sadaki.
An samu rabo da 'ya'ya a tsakanin su kuma ya ke?
Wai sun samu rabo da yaya da kaza, ya za a yi? Waɗannan yayan su ne ake cewa shirkul walad. Ina fata an gane. Yau ba za su yi gado ba, ba za su yi gado ba. Akwai shubha a cikin auren mahaifiyarsu.
'Ya'ya ne na
Eh, akwai shubha a cikin auren mahaifiyarsu. Kamar misali, akwai shubha a cikin auren mahaifiyarsu. Ina fatan ka gane. Eh, kun ga ko da auren ya ɓaci, ta ci sadaki, ta ci. Ne yadda nake so in kai ku cewa ko da aure ɓatacce ne, to mace takan iya cin sadaki mutukar an sami da ita. Allah ya sa mu gane. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa idan kuma aka samu saɓani, aka yi kikikaka, ga waliyan nata, waye waliyin ne ma tukunna? Shine magana da ya kamata mu ji kafin mu yi magana saɓani. Waye wanda zai zama waliyin mace? Ta yanzu muna bin al'ada ne na mahaifinta ba zai iya ba. Eh?
Akwai ɗa a ciki.
Wanda zai zama wali shine duk wanda ya fi ƙarfi a gado, wanda ya fi kusa da ita a gado, shi ya kamata ya zama wali. Kaga babanta shine ya kamata ya zama waliyinta. In baya nan ba, ɗan uwanta. Idan baya nan ba, yan uwan mahaifinta. Haka haka za a yi ta tafiya. Su ya kamata, su suka fi cancanta da wani. Shi yasa aka ce da mace za ta yi aure ta fito daga gidan miji ko mijinta ya mutu, sai ta zo za ta ƙara yin aure lokacin da take da babban ɗa, to wannan ɗan nata babba shi ne fi cancanta da ya zama waliyinta, ba babanta ba. Ina fatan kun gane karatu. Shi ne zai je ya zauna ana magana ya ce, to na baka auren baba ta a bisa sadaki naira kaza. Haka shari'a ta tsara, saboda abin da shari'a ya sa ta haka shine yaro ba zai yadda ya ba da yadda inda za a samu, ba zai yadda ya ba da uwarsa inda za ta samu matsala ba. Duk yadda zai je ya miƙa ta, zai tabbatar ba wata matsala, ba wata shubha. Amma uba ba zai iya ce a auren da ita mu huta, ai ba zo rana ta dame mu a gida ta yi kaza, kawai a kai ta ko ma waye a ba ta ita ta huta. Shi yasa shari'a ta ce ɗa ya fi cancanta sama da mahaifi, sama da mahaifi. Ina fatan kun gane. Saboda haka wannan shine wani. To da za a samu wacce babanta ya rasu da Allah, ragowar yan uwansa ma sai yan kaɗan, da aka zo walicin sai suka rinka kikikaka, wannan ya ce za a yi, wannan ya ce ba za a yi ba, wannan ya kaza, a yi ta misalce sai ya ana ta kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan auren a ɗauka akwai wa shugaba. Shugaba shine zai zama mata wali. Kamar yadda wata ruwaya ta ce shugaba shine waliyin duk wacce ba ta da wali. Duk wacce ba ta da wanda zai mata jagoranci, zai mata kaza, sai ta tafi gurin shugaba. Shine zai ce to ya zo zai kaza, shine waliyin wanci. Ina fata an gane. Sai ya daura aure, sai aure ya dauru. Ina fata an gane karatu. To idan kun ga kenan har yau yana nuna mana cewa bai halatta ba mace ta yi aure sai da izinin wa? Sai da izinin waliyinta, sai da izinin waliyinta. Amma namiji fa wannan ya halatta ya je ya aurar da kansa. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: la tunkahu al-ayyimu. Haka ne ko? La tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mara, wala tunkahu al-bikru hatta tusta'dana. Qalu: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kayfa iznuha? Qala: an taskuta. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisi na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mara. Kada ku aurar da wacce take bazawara har sai kun nemi izininta, har sai kun shawarce ta. Wala tunkahu bikiru hatta har sai kun nemi izininta, umarninta. Wala tunkahu bikiru hatta tusta'zana, ba za ku aurar da budurwa ba har sai kun nemi shawararta. Qalu, suka ce: ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kaifa iznuha? To ya za mu ga ta karkata zuwa ga abin da muka faɗa? Kala, ya ce: an taskuta, cewa ta yi shiru. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga wannan hadisin ya bambance mana tsakanin ko fawa da mahaifi ko wali yake da ita akan yarsa lokacin da take bazawara, ta yi aure ta fito, ko mijinta ya mutu, da kuma lokacin da take budurwa ba a aurar da ita ba. A lokacin da mace take bazawara, bai halatta ba mahaifi ya aurar da ita sai ya zo ya ce miji ya zo miki, gawa da gawa da, wanne kika zaɓa a ciki? Wala Allah ta ce na zaɓuwa ne. Ba yadda aka iya da ita, dole a bata da wanda ta zaɓa, sai dai idan an ga wata illa a nusantar da ita. Menene hikima? Saboda shari'a ta ce Ita ta ɗana zaman gidan miji, ta fahimci wane namiji. Ita mace ba ta iya fahimtar me gidan miji sai ta yi aure, kamar yadda namiji ma ba ya iya fahimtar wace mace sai ya yi aure. Na fata an gane. Na tattauna da wani bawa Allah, ya gama karanta mu matsalolinsa, ya ce amma ba da duk laifina ne. Ya ce lokacin da ina saurayi ina ta firawu cewa mace ba ta isa ta juya ita ɗin ne kaza kaza waye waye da sauran. Ya ce yau gashi na ya aure shekara 10 ban san daɗin aure ba, ban taɓa zuwa gidana na gamuwa da wani abu da mutum yake gamuwa da shi na jin daɗi ko na kaza ba. Yace kaga malam, wannan ai Allah ne ya nuna min iyaka. Na yi firawu kuma na ci ƙasa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka mutum baya fahimtar abin sai ya shiga. Wani ba Allah ya yi aure, muka tattauna da shi, na ce ai ya ga kaza kaza. Ya ce wallahi ka san abin nan ne sai mutum ya shiga yake gane hakikalin me a ciki. Ina fata an gane. Da yana ta zargin mutane, a ba shi ko yana da aure ma da sassafe zai fitar sa wurin aiki, zai yi kaza, zai yi waye da sauransu. Sai gashi ya fara kirawa ya yana ina zuwa fa dan jira da kaza kaza. Ka ce to me ba da ce ai abin da sai ka shiga, sai ka shiga kake gane hakikalin me a ciki, me kaza da sauransu. To shi yasa aka ce ita bazawara wacce take ta taɓa ɗana aure, a ba ta dama ta yi zaɓi da kanta. Ina fata gane. Amma ita kuwa budurwa a zaɓa mata, sai a nemi izininta, a nemi cewarta, wance mun zaɓa miki wani ya aure ki, ya kike gani? In dai aka tambaye ta ta shuru, to alama ta cewa tana son sa. Yanzu ma waƙa fallahu mu'minina alqital, ko yanzu suna furuci su magana take, ta ce ina son sa ko ta ce ba na son sa, ko ba haka ba ne? Akwai bambanci. Yan matan namu ne yanzu suka ce su ne zaurawan da, ko ba haka ba ne? A da yarinya ce shekara 6, shekara 7, an zo ana cewa da ita an zaba miki wani za a aurar da ki. Ai kaga ita sai dai ta rinka ma ni ina ruwana da shi, ina ruwana ka je kana magana yarinya ta juya maka baya. Haka mutanen da suka yi aure. Sai mutum ya shekara yana zuwa gurin budurarsa zance ba ta taɓa ciya da shi uffan ba. Yana nan ta juya ta kalli can, sannan in ka gama ni tafiya ta gida, ni ba ruwana da kai. Ya kama ta kama hanya ta tafiya ta gida. In ta je iyayen ta su mata magana, ta ce ta ka kare mata magana su ko ta saka kuka, ita ba ta son sa, ba ta kaza. In an yi aure za a kai ta gida, ya shigo tana wasan yan tsananta, ba abin da za ta yi masa, ko kallonsa ba za ta yi ba, ita wasan sa take. Ina fata gane. Haka aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, Nana Aisha radiyallahu anha tana wasan yan tsana, ta jajjere kayanta. Sai manzo Allah ya zo kanta ya tsaya ya ce wannan kuma fa, wannan kuma fa? Sai ya nuna wani doki na yara ya ce wannan fa? Sai ta ce ai doki. Ya ce doki kuma, doki har da fuka-fuki? Ta ce baka san cewa dokin Annabi Suleiman yana da fuka-fuki ba? Ina fata ya gane. Ta kaga ita wasan ta ba take ba ta damu kai ne kake ganin cewa kai miji ne, ita wasan ta take. Har lokacin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha kazafi, da aka tambayi Barira mai mata aiki, me kika sani game da Aisha? Ta ce ban san wani abu ba, ita wata yarinya ce karama, za ka iya kwaɓa kulli, za ka yi gurasa tana kallon awaki su cinye. Mata aure ce kuma ba ta da hankalin da za ta ce ta hana ko ta kaza ko ta kaza da sauran. Shi yasa suka zauna lafiya, ko kuma shi yasa muke cikin tashin hankali, saboda ce ta zama uwa ake kai ta gidan musu. Na ba ta an gane. Amma su ba suna yan ƙananu ƙananu, ba ta sanin wace ita sai a gidan mu, sannan take sanin cewa ita wace ce. To wannan budurwar yar ƙarama din aka ce idan kai ne miji, uba ne zai zaɓa mata miji. Ita yaushe zama za ta saurare ta, za ta saurare ka ka zo ƙofar gidansu ka ce za ka yi mata magana, ko kallon ka ba ba za ta yi ba. Amma dole babanta ne zai kiranta, wance na zaɓo miki wane, ki zo ki aure shi, mutumin kirki, za ku ji daɗi, za ku yi kaza. Ta shiru ta rabu da baban, ya gama magana ta je ta ci gaba da wasan ta. Ta waya yana ta kira miss call 10 ba ta ɗaga, ba ruwansa da ita da sauransu. Ya ta magana ba ta kula shi har zuwa a ɗaura aure a kuma zauna lafiya. Sai ka ji an ɗaura auren ta yi shekara 40, 50 ba ta taɓa yaji ko ba ta taɓa kai ƙarar mijinta gida ba, shi ma bai taɓa zuwa ya kai ƙarar ta ba. Amma yau shine zai zo da waya yana ina son ki zan haɗiye in ba ki ba sai rijiya, wane ne wane ne, wani ruwa hadirin yayyafin ƙauna ya taso waye ya riƙa zazzaga maka. Amma daga an yi sati ɗaya Sai ka ji an fara wallahi tallahi, sai ka ji an fara cewa kaza kaza kaza, ba ta da mutunci, waye waye da sauran. Ya lokacin ya gane cewa ba ta da mutunci. Ina ba ta gane. Amma su na da ɗin da suka ƙi kula juna, suka ƙi kaza, suka kame kansu, sai ka ga mace ta zo yar shekara 50, 60, tana cikin tafiya sai ta ji an kira yaro an ce zo Ahmad, sai ta tsaya ta kwanci bakin zanen ta ɗauko ₦5 ta danka masa, ta ce Allah ya ji kan mai wannan suna, sunan mijinta ne. Amma ita kwata yau da ta yi kwana ta ja an bato mai sunansa, za ta ɗauko ashar ta luluka masa, ta ce ɗan iska, ba ƙaramin cuta ta yi kaza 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 aka da sauransu. Ina fata an gane. Sai mu kalli bambanci tsakanin na yau da na gobe, bambanci mai faɗin gaske. Allah ya sa mu dace. To sai malamai suka ce yanzu idan za aka zo neman izinin budurwa, mun zaɓa miki wani za a aura miki, sai ta shiru, an gane cewa tana son sa kenan, shi kenan sai a zartar. To idan aka zo aka ce da ita wance za mu aura miki wani, sai ta saka kuka, shi kuma wani hukunci za a yi? Ana cewa za a ba za ta iya magana ta ce ita tana so ko ba ta so ba. So ai su yaran da a tarbiyyarsu suna ganin na daga cikin rashin kunya ka kalli tsinin idon mahaifinka ko mahaifiyarka ka ce da ita ina son wancan. Suna ganin wannan yana daga cikin alamar rashin kunya. Ai ya kamata mutum duk yadda za a yi baki shi. A da idan za a aurar da yarinya ma, lokacin da ake ba da dama samarin su zo, sai dai a samu wata wacce take abokiyar wasanta, suna yarwa da ɗan ƙane ko ɗanwa da ɗan ƙane, sai a ce je kiki gaida wani. In ta je gidan gaida ita a ita kuma za ta sako mata da cewa wance na ji an cewa ne yana zuwa wurin ki yana kaza, ya kike gani, shin ko za ki aure su? To da ita za kadai za su iya tattaunawa. Ita din ma wala Allah sai ta rinka ni na ruwana, in ba ce ba ruwana da shi, ina ce kaza kaza, ana yi ta kai wance kaza kaza ta kan a haka za a gama a taso. Ina fatan kun gane karatu. Amma yanzu kiri-kiri za ga yarinya tana zana iyayenta cewa ni sai dogo fari mai gida da gate mai kaza mai waye, tana zaga tana zana iyayenta. In ba wannan ba, ba za ta aure shi ba. Ta je ta auri mai gida da gate ɗin da motar da komai, ya rufe gate ya rufe jamulok ya zane ta, ya kama ta kuma ya tabbata ainihin gaban iyayen na. Allah ya kiyaye. To shine malamai suka ce idan ke kuka ɗayan biyu ne, ko dai ya zama tana so ko ya zama ba ta so. Ina fata an gane. Wasu daga cikin malamai suka ce kuka ai kukan daɗi ne, alama ta cewa kenan tana so. Wasu kuma suka nuna a alama ce ta cewa ba a so. Amma wasu suka ce idan mace aka ce kina son wani za ki aure shi, sai ta saka kuka, suka ce a taɓa hawayen nan. In dai aka ji hawayen ya yi sanyi, to tana son wannan bawa Allah. In dai aka ji hawayen ya yi ɗumi, to ba sa son sa. Ina fata gane. Yawa, wannan shi ne hanyar da za a iya gane tana so ko ba ta so. In hawaye mai sanyi ne to na daɗi ne, amma in mai ɗumi ne na wahala ne, sai a yi sauri a ce to shi kenan an haƙura, an haƙura, a nemi wani, a nemi kaza da sauran. Allah ya sa mu dace. Da za mu daure mu dawo da kunya, da za mu samu sauƙin rayuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kunya alkhairi ce gaba ɗayanta. Ina fata an gane. Duk wanda zai iya shigowa gidansu yana yaro ya girma dole a aurar da shi, in ba haka ba da matsala, yana ta farfaɗan maganganu, yana sa waƙoƙi na fina-finai na waye da sauransu, ana ji yana raddi ga iyayensa. Kaga wannan akwai rashin mutunci a ciki, akwai rashin kyautawa a ciki, akwai rashin arziki a ciki sosan gaske. Haka duk wanda zai rinka taron iyayensa yana kawo musu maganganu against, yana kaza, yana gatsali, alama ta cewa babu kunya tattare da shi. Yana da kyau kuma duk mutumin kirki a gan shi da kunya, tun matar kirki a ganta da kunya. Ina fata an gane. Ku duba ga yadda muke a yau, yara mata za su iya jerewa akan hanya suna tafiya, wallahi azim idan maza suka to sai dai ko dai ka tsaya a daki juna ko kai ka kauce. Amma in dai baka kauce ba, su ba za su kauce ba. Kuma irin su ake ɗiba ake kaiwa gida, ya za a zauna lafiya? Namiji ya taho, yarinya ta taho, ba ta ƙi su gogi juna ba, ba za ta samu wani guri ta raɓe ta yi kaza ta yi waye ba da sauransu.
Wanda a da in aka ce yau ga taron maza ko taron mutuwa ko taron ɗaurin aure, duk matar da kaga ta fito tsohuwa ce. Amma duk wacce take ba ta yi aure ba da wacce take amarya sabo sabo a gidan miji, akan ta wuce a wannan gurin sai dai a wuce da gawarta. Ita ma tsohuwar idan za ta wuce sai ta cire takalmanta ta riƙe a hannu, sai ta kamo bakin zananta, sai ta toshe bakinta da hancinta, a haka za ta wuce ta gurin, sai ta yi niƙabin dole sannan take samu ta lallaba ta wuce. Amma ku duba ku gani, akwai unguwar da na je, su al'adar su ma da 'yan mata ake taron ɗaurin aure. Ni ban sani ba ko neman kasuwa suke ko neman samari suke. Na ce kowa zai aure ku a nan? A nan mutum zai zaɓi matar da zai aura? Daga yarinya kwatsale kwatsale kamar aljana, ta cika fuskarta da katambi, ta zo tana ta yawo a cikin taron ɗaurin aure, ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta shiga, wai an zo ɗaurin aure, su ma ba ta sani ba ko wani zai gani ya ce shi kenan wancan zai aura. Babu wanda ya je nemo aure a irin nan, ai zai gane kuransa. Sai ta shigo cikin gidan zai tabbatar da cewa lalle shayi ruwa ne. Ina fata an gane, a nan zai gane cewa ya yi zaɓen tumin dare. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Shi babban matsala aure shine da yiwuwar ka yi aure ka auri matar ku shekara 1 ku mutu, da yiwuwar ka aure ta kuma ku zauna shekara 100. Shi ne babban matsala aure. Wannan shi ya fi komai matsala aure. Da a ce duk aure an yan shekara 1, 2, 3 za a yi kowa ya mutu, to da ba matsala, da an huta. Amma in ka auri wacce Allah ya kaddara sai kun yi shekara 100 da ita, ba a samu fuskantar juna ba, ba a samu zaman lafiya ba, to kai fa shi kenan, ba gini ba har ruwan jikinka sai ya hau. Ina fata gane ƙwarai ko ai ta gwaji ana ta kaza, kana ta fama saboda tension, saboda kaza da sauransu. Babu inda mutum ya fi tinƙaho ya fi alfahari da shi sama da gidansa. To a duk lokacin da aka ce gidanka babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali tattare da a duk inda ka ji hankalinka a tashi, kana ofis, kana kasuwa, kana mota, kana kaza, hankalinka a tashi, saboda ka san in ka dawo gida akwai matsala. Wallahi da azim, wannan bawan Allah da nake gaya muku, ban taba ganin wanda na tausayawa kamar sa. Ya ce wallahi malam, ba a taba riga da tashi ba, ban taba riga wani tashi daga majalisa ba. Ya ce saboda tsoron abin da zan je taro a gida, tsoron abin da zan je baro a gida. Ba kama suna, shi yasa nake bayani dan ya zama ibra. Ya ce wallahi azim, na yi kiliya da matata ta fito, amma ba zan iya mata magana. Ya ce dole haka na koma a gida na zuba mata ido. Ba zan iya cewa ina kika je ko me isa kika fita ko kaza ko kaza da sauransu. Ya ce shi yasa nutsuwa ban san ta ba. Ya ce da kaina zan ci abinci in ɗiba, in yi wanka, in wa yara wanka, in gyara gurin kwanciya, in yi komai. Ya ce inda ka san dai mara mata kusan a haka nake rayuwa. Ina fata an gane. Saboda haka in dai mutum ya samu matsala ya kauce wajen neman aure, wajen neman mace ta gari, to ya tabbatar da cewa ya rushe rayuwarsa. Sannan bitali ka rushe rayuwar 'ya'yanka, domin yaranka za su tashi su ga ana drama a gida, ana fim a gida, su ma za su koya. Duk inda za su je, musamman mata in suka yi aure, su ma haka za ka yi, haka za a ga suna aikatawa a cikin gidansu. Ina fata an gane karatun. Saboda haka wajibi ne musamman ga mu matasa. Larabawa suna cewa alhubbu a'ama, so makaho ne. Saboda haka daga zaran ka samu wacce za ka aura, samu wanda ka aminta da shi ya baka shawara ta gari. Don al'adar Hausawa shine duk wanda ka zo kace da shi ina neman shawara zan auri wacce, sai ya ce tab, ai tun da aurenta za ka yi ba zan kushe ta ba, ka ji haushi na. Sai ka ji ya ce ai mutum ne kirki ce, ai kaza, ai kaza. Kana juya baya ya ce tab tan uba wani mai bayani, kaga ya aure wannan matar kaza kaza kaza. Daga nan kuma zai fara sharhi wanda kai ya kamata ya wannan sharshi, ko ka yadda ko ka ji haushinsa, daga baya za ka tuno shi. Idan aka samu matsala aka kaza, yana zuwa gida zai ce kaga fa dama wani ya gaya mu, dama wani ya mun bayani. Amma in.